95.8 wajen matakin mu. Sannan wanda ya yi na biyu wannan matakin shine Alƙasim, mataki musabaka ta maza, wata mataki na shida shine hizib 2. Wanda ya na huɗu a wannan matakin shine Gazali Muhammad Muktar Muhammad Tukur daga Sokoto na Solo Gamil, suna da maki 95.6, shi na huɗu. Sannan na uku shine Bashir daga Kwari, suna da maki 95.8 wajen matakin mu. Sannan wanda ya yi na biyu wannan matakin shine Alƙasim Bala Toro, suna da maki 96.7. Sannan wanda ya yi na ɗaya a wannan matakin, afwan, Sokoto South ne, Alƙasim Bala Toro ko Sokoto South. Sannan wanda ya ɗaya wannan matakin shine Yasir Dan Nasir daga Tambuwal, suna da maki 97.8. Sai matakin hizib 10 maza kenan. Wanda ya na ɗaya, wanda na huɗu shine Aliyu Mai Nasara daga Isa, suna da maki 91.2. Sannan Ismail Abdullahi daga Sokoto South suna da maki 93.8. Sai na biyu Ibrahim Umar Gandi daga Silame, Gande kenan, daga Silame, suna da maki 94. Sai na ɗaya a wannan matakin shine Ibrahim Muhammad Goronyo, suna da maki 94.4. Sai mu je ga masu hizib 20 har yau da ɓangaren maza. Na wuri shine Mudassir Al-Mustafa a daga Sokoto South, shi da maki 93.1. Sai na uku shine Abdullahi Atiku Bello daga Sokoto South, shi da maki 94.3. Sai na biyu shine Okashatu Muhammad daga Sokoto North, ya da maki 94.4. Sai na ɗaya wannan ɓangaren shine Muhammad Aminu Yusuf daga Wurno, shi da maki 96.3. Now, idan mun koma ɓangaren matakin 40, ɓangaren maza ke na hawa yau, wanda ya na huɗu shine Dahiru Yahaya daga Goronyo, yana da maki 94.4. Sai Mubarak Yusuf daga Isa, shi da maki 95.2. Sai na biyu shine Aminu Musa Hassan daga Wamako, yana da maki 95.8. Sai na ɗaya shine Abdulaziz Usman daga Isa, shi da maki 96.1. To sai matakin hada Qur'ani, tafsiri, hada Qur'ani kawai babu tafsiri. Wanda yana huɗu a wannan ɓangaren shine Aliyu Usman daga Wurno, yana maki 94.6. Sai Bello Suleiman Usman daga Wamako, yana maki 95.2. Sai na biyu shine Ahmad Abubakar daga Sokoto North, yana maki 96.6. Sai na ɗaya wannan ɓangaren shine Abdullahi Muhammad daga Goronyo, yana maki 96.8. To sai ƙoli shine hada Alƙur'ani da tafsiri. Wanda ya na huɗu a wannan ɓangaren shine Habibu Muhammad, yana maki a daga Sokoto South, yana maki 90.4. Sai Hassan Usman Dingyadi shine na uku daga Bodinga, yana maki 90.6. Sai na biyu Huzaifa Habibu daga Isa, shi yana maki 91.6.
Sai na ɗaya shine Nura Abdullahi Bello daga Wamako, shi kuma yana da maki 94.3. Wannan shi sakamako na ainihin a maza kenan. To sai ɓangaren mata. Yawa, ɓangaren mata. Na'am. A matakin hada hizib biyu, muna da ta huɗu, ita ce Asama Bello daga Bodinga, maki 96.3. Sai Huwaila Isa daga Isa, suna maki 96.7. Sai ta biyu, Rukayya Abdulrahman daga Wurno, maki 96.8. Sai ta ɗaya, ita ce Aisha Umar Gwadabawa, maki 96.9. Sai ainihin hada hizib 10 da zangimi kenan. Muna da ta huɗu, Fatima Hamza daga Wamako, maki 89.1. Sai Zainab Abdullahi daga Yabo, suna da maki 90.6. Ta biyu kuma ita ce Saratu Ahmad daga Wurno, maki 91.9. Sai ta ɗaya wannan ɓangaren ita ce Aisha Abdulrahman daga Wamako, tana da maki 94.2. Na'am. Sai masu haddar hizib 20 cikin mata, ta huɗu ita ce Umaima Yahaya daga Isa, maki 90.7. Sai Fatima Ahmad Muhammad Gwadabawa, maki 90.8. Sai Halima Abubakar Abdullahi, ita ce ta biyu daga Wamako, maki 93.1. Sai Salima Abubakar, ita ce ta ɗaya daga Sokoto North, tana da maki 95.8. Sai matakin har da hizib 40, muna da ta huɗu a nan, Ummu Salma Masirana daga Sokoto South, maki 94.8. Sai Rukayya Usman, ta uku kenan, daga Wamako, maki 95.2. Sai ta biyu, Aisha Malami daga Bodinga, maki 96.1. Ta ɗaya a wannan ɓangaren ita ce Zainab Almustapha daga Sokoto North, ta maki 97.2. Sai mataki na kusa ga na ƙarshe shine hadda Qur'ani babu tafsiri. Wadda ta wannan ɓangaren ita ce Asiya M Tukur daga Wamako, maki 76.7. Sai ta uku, Zainab Shehu, Sokoto North, maki 80.9. Sai Maryam Musa daga Sokoto South, a maki 87.5. Sai ta ɗaya, Umar Khair Abubakar daga Yabo, maki a 90.9. To sai masu hada Qur'ani da tafsiri mata kenan, wanda guda uku ne kawai suka karatu kuma suka cancanci shigowa cikin wannan tsari na maki. Wata an samu ta uku ɗinsu, Sumayya Bello Umar, a 97.8. A mai girma mukaddashin gwamna, Raba Sarkin Musulmi, a mai baki, wanda shi ne sakamakon musabaka. A na an ya kama aiki ko insha Allah. Sai waɗannan sakamako, waɗannan kyautuka. Na bismillah. Yawa. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Bayani kenan game da yadda sakamakon musabaka ta wannan shekara karo na 35 da ake gudanarwa a jihar Sokoto ya gabata daga bakin sakataren zartaswa na hukumar ilimin Larabci da addinin Musulunci ta jihar Sokoto, Dr. Umar Aliyu Atine Gandun. Da girma mataimakin gwamnati Sarkin Musulmi, yanzu kuma lokaci ne da zan gayyato jami'in kuɗi na wannan hukuma domin ya gabatar mana ainihin yadda jadawali yake na kuɗaɗen da aka samu domin gudanar da wannan.